A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci da ke kallon shafin Albarka Radio Bauchi, yanzu haka ana jiran cikan lokaci kamar yadda aka sanya ƙarfe 10 za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke kallo, mutane ne ke dafifi daga ta ko ta ina a cikin birnin Bauchi. Kusan za a iya cewa ba masaka tsinke yadda jama'a ke zuwa wannan fili na wasanni na Games Village da ke birnin Bauchi domin gudanar da jana'izar wannan babban malami a Dr. Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya rasuwa wa malam a daren jiya bayan dawowa daga jinya daga ƙasar Indiya. Ko ba komai, kowa ya shaida irin ƙauna, kowa yana ganin irin ƙauna da yadda mutane ke dafifi. Titin da yanzu ta fito ta tsohuwar Musaba Jahun zuwa lokacin na babu a wannan fili. Hakanan titin da ta fito ta Murtala Muhammad ta shigo Games Village, ba a magana ta ko ta ina. Yanzu haka jama'a suna dafifi zuwa wannan waje. Lallai ba ƙoƙarin isowa domin tabbatar da cewa an yi jana'izar. Mutane sun cika Sabuwa, sun cika sosai, ba a cewa komai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah gafarta wa Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Yanzu haka manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi sun riga da sun iso wannan waje, kamar shugaban JIBWIS na Gwallaga, Sheikh Zubair Abubakar Madaki, da sauran manya-manyan malamai. Yanzu haka sun riga sun iso wannan waje. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ya gafarta wa malam. Ko ba komai za a iya cewa yanzu haka mutane suna ta dafifi daga ta ko ta ina ana shigowa domin gudanar da wannan ibada ta sallar jana'iza. Masu kallon shafin Albarka Rediyo, za a iya cewa lokaci ya yi kusa cewar
Akwai 'yan midiya da suke zuwa. Akwai 'yan midiya da suke
Hankali ba. Hankali ba.
Wallahi wuri ka guda.
Eh, na.
Wani ya ɗauko hoton malam fa. Kana fito daga wani ya ɗauka hoto, wallahi da wani an ce kowa ya fito.
Aka masa wani kuma.
Kuji.
To, gaskiya na ce
gani
wallahi tallahi.
An tsaye da sahu wanda
Bari wannan magana aboki na samun kwanciyar hankalin ka kenan.
Wanda maza da mata.
To shi kenan, bari mu ga wani.
To Allah Ubangiji ya ji kan malam.
Wannan fa nake malam daga Albarka ka ce musu.
Kai, kai.
Kar ku yi turo mutum fa. Ha.
An tsaya sahu za a fara sallah.
Fifin da ake ta yi ya kai ma mutane da yara da mata da kowane irin nau'i na al'umma suna ta hawa katanga suna durowa domin samun kansu a wannan fili, duk da cewa filin ya kasa sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ana ta shirya sahu na manya-manyan malamai kamar irin su Sheikh Dr. Adamu Bardisina da sauran manya-manyan malamai a cikin birnin Bauchi da suka riga suka iso, irin su Sheikh Malam Mai Tauhid da Sheikh Shira, duka sun riga da sun iso wannan waje domin gudanar da jana'izar malam. Ana jiran lokaci ne kawai ya cika domin a fidda gawar malam domin sallatar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk abin da ido zai iya kallo shine daga titin Murtala Muhammad zuwa Games Village, sai dai kawai ka iya kallo abin da ka gani, domin jama'a maza da mata ke ta da fifi haka daga nan titin wajen Jahun da Federal Locus ba matsaka tsinke aka garin Games Village na ta ƙoƙarin shigowa wannan fili da za a iya cewar lokaci kawai ake jira saura kankani a sallaci gawar malam. Allah ji kansa. Akwai manya-manyan hamshakan 'yan siyasa a jihar Bauchi, akwai irin su Sanata Shehu Buba mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, akwai Air Marshal Sadiq Baba Abubakar da shugaban karamar hukumar Bauchi Abubakar Baba Maja Abubakar, da irin su AKY Maka mai wakiltar mazaɓar Kirfi Alƙalai a majalisar wakilai ta tarayya. Akwai Sheikh Ahmad Tijjani Su Buruntun wanda yana da masallaci a kusa da wannan waje, akwai Sheikh Shira da sauran manya-manyan malamai irin su Adamu Wardisina da suka rigaya suka iso wannan waje. Yanzu haka ana ta ƙoƙarin daidaita sahu a gaba gaba gaba, wanda lokaci kawai ake jira domin gudanar da wannan sallah. Manya-manyan malamai da 'yan siyasa da sauran al'ummar gari fatan da wannan fili domin gudanar da wannan sallah. Na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shigo, ana ta shigo fili domin gudanar da wannan jana'iza. Allah ya kyautata ta makwanci. Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani yana cikin mota ne already. Ga wani na cikin mota already.
Duk iya gani da kallo da mutum zai yi, sai dai kawai ya kalli iya abin da ya gano na al'ummar da ke da fifi shigowa wannan fili. Masu kallon mu a shafin mu na Albarka Radio a dandalin Facebook, kamar yadda kuke kallo da saurare, za ku tabbatar da cewa jama'a ne ta ko da ake da fifi ake zuwa kuma cikin nuna alhini na rashin wannan babban malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda muka shaida muku, manya-manyan malamai sun riga sun iso da manya-manyan 'yan siyasa na jihar Bauchi, kamar sanatan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba Umar, wakiltar mazaɓar Bauchi ta Kudu, da kuma Air Marshal Sadiq Baba Abubakar wanda ya takara wa jam'iyyar APC a zaɓen 2023 a matakin gwamna a jihar Bauchi, da irin su AQI Makama mai wakiltar mazaɓar Alƙaleri Kirfi a majalisar ta tarayya, Sheikh Zubair Abubakar Madaki Baradan Disina Yusuf Ahmad Guruntum duka sun riga sun shigo wannan waje domin jiran lokaci don gudanar da wannan ibada ta jana'izar Sheikh Dr. Idris. Abinda Ahmad jama'a ce, to sai dai iya abin da aka gani, domin har a idan da wannan jana'iza ba na tsammanin kwatan mutanen da suka zo wannan sallar jana'iza za su iya shigowa wannan fili saboda kasawar sa da dangin katangar makarantar da ke gefen wannan fili. Matasa da mata da sauran jama'a ne ke ta dafifi domin shigowa wannan fili, inda za a iya cewa wannan waje ya cika makil ta yadda jama'a ko kwatan kwatan abin da suka zo wannan jana'izar ba za su samu shigowa wannan waje ba, sai dai su tsaya kila daga inda suke, domin daga Federal Lowcost amma bar biyowa titi saboda cikan da aka yi ana shigowa hanyar ne ta ko ta ina, kawai ana hawa katanga ce ana jira wannan waje. Daga titin Murtala Muhammad da ke cikin garin Bauchi, yanzu haka da fifin jama'a ne har zuwa mashigar cikin dandalin wasanni na wannan waje ba.
Abun wannan diya ga marfinsa can, ga wannan a saman. Ai bare yi ba yanzu.
Ka gane? Yi magana wa wani a ƙasa, ya kaɗan tsuguna a baka.
Akwai yaro ɗan ƙarami.
Sai ka ɗan tura, a'a, banda wayan nan goga. Ɗan tura wani ya taɓe maka sai a wuri goma.
Wannan wayan na da hatsari.
Abokina. Abokina. Kai, Allah zuwa haka ga wani abu.
Ku ɗan gyara da Allah, sai ɗan tura wannan abu yanzu. Wani ya taɓe.
Eh, ga agaji yana zuwa.
Kai hankali.
Na gode. An ɗauko mai muhimmancin.
Ba su guri kaɗan, ya haƙuri, ya
Eh.
Dan ba su guri kaɗan, ya haƙuri. Allah ku ɗan matsa, ya haƙuri. Da Allah ku ɗan ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri. Da wata waje na gaji.
Menene? Ba hoto ai. Ba hoto, ba hoto ba ne. Ba hoto. Ka duba live nake, ba hoto. Ba hoto.
Live ne.
Live ne, ba hoto ba ne.
Wannan yana ba shi oda mu sauka ƙasa forward. Ba hoto.
Ina kale ka.
Gawar da yake riƙe da ita da kuma manya-manyan malamai irin su Sheikh Dr. Adamu Umar Disina da yanzu suke gaba-gaba, da su Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Akwai
Da muna dawo yanzu.
Masu kallonmu da saurare a shafinmu na Facebook na Albarka Radio, yanzu haka an fara gudanar da wannan sallah ta jana'izar. Ku juya mana.
Ba ka wutar kan waɗannan ka ce babu sahu a wajen.
Wane da Allah sunan mai jinsa limamin? Malam Ya'u mako na?
Abokin da Allah ka yi haƙuri mana baka san.
Yanzu haka na dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, inda Malam Ya'u, na'ibin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, zai jagoranci sallar jana'izar. Yanzu haka yana ɗan nasihohi da jan hankali kafin domin fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Ba fara ba. Yanzu haka yana kan jan hankali, yana nasiha ga jama'a, Malam Ya'u, a gabanin fara wannan sallar jana'iza ta Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka da muke dab da gudanar da wannan sallah ta jana'iza, duk hanyoyin da ɗazu muke ta lissafowa cewa ana ta an fara gudanar da wannan sallah ta jana'iza. Allahu akbar.
Malam, da ku yi hankali ba.
Ka duba titin nan.
Dole nan da ku.